An yanka ta tashi, da alamu fa za a ƙwace Bola Ahmed Tinubu takarar shugaban ƙasa a Najeriya. Waɗanda ba su sani ba, shekaran jiya kotun da ke America ta saki original takaddun da aka kama ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da laifin wankin kuɗi da kuma harka da miyagun ƙwayoyi da hodar Iblis. Tun 1993 aka case ɗin Bola Tinubu a ƙasar America, amma shekaran jiya ƙasar America suka ƙara sakan original takaddun. Kai tsaye daga cikin documents ɗin nan muku screenshot, ku karanta paragraph 14, aka ce Bola Ahmed Tinubu ya saka $661 a 1991. Sorry, a 1990, sannan a 1991 ya saka kuma dala miliyan 1,216. Aka tutsiye shi, sai kamfanin da yake aiki su ma suka fito suka ce fa position ɗin da yake akai ba shi da dama ya hada-hada da irin waɗannan kuɗaɗen. Ku karanta wannan paragraph ɗin. Da gidan Vanguard ta fito ta ƙaryata labarin. Festus Keyamo, mai magana da yawun Bola Ahmed Tinubu, ya fito ya ƙaryata, ya ce ba da laifin ake tuhumar shi ba. Tsaye na ga ana yawo da wannan takarda, kun ga inda aka ja arrow ɗin nan, kun ga waye ne defendant, kun ga sunan waye a wajen nan. Take aka ce ai Festus Keyamo shi ma ya zo da san ran shi. A taƙaice dai an ce a dokar Najeriya idan har an kama shi ya aikin, to za a iya ƙwace takarar shi. Bara ku ji.
Matter.
I am afraid that the conclusion of this case is that from the eyes of the law, especially if you look at the constitutional provision you cited, Bola may be disqualified from contesting.
By who?
No, if the matter goes to court, interpreting that provision of the constitution, because the finding in that civil forfeiture proceedings has ended against him, that's why he forfeited that.
Kun je da kunnen ku, an ce in dai har ya tabbata Bola Ahmed Tinubu yayi kuma aka je kotu, za a iya ƙwace masa takara daga hannun shi. Wannan case labarin da yake zuwa jana ma an ce an shiga da shi kotu yanzu. Me ra'ayinku? Kuna ganin da cewa za a iya ƙwace masa takarar ko ba za a iya ba? Allah ya sa mu dace. Jama'a, ku kuwa kuna ina? Abubuwa suna ta faman faruwa a ƙasa. Ce ku ce ya ƙara ɓallewa tun bayan da hukumar INEC suka saki wannan letter a sama. A inda suke cewa sun samu labarin abin da ya faru da Bola Tinubu. Ba za ku ga ɗaya paragraph ɗin, ku karanta. Haka yanzu suna magana da kotun da take can America kaza, idan suka tabbatar fa wannan abin ya saba dokar INEC kaza kaza. Labarin ya gama cika social media, an zaci gaskiya ne. Kwatsam sai hukumar INEC suka saki wannan abin, suka ce ai wannan letter da take yawo ta ƙarya ce, ba daga su ta fito ba. Kun gani letter, ku tsayar ku karanta. Hakan yasa tunanin mutane ya rabu gida biyu. Domin a letter da INEC suka saka kawai sun karyata wannan letter da ta fita ta farko ne nan, amma kuma ba su ce komai akan abin da ke faruwa da Bola Ahmed Tinubu ko abin da ake zargin shi da shi ba. Da hakan yasa wasu mutanen suke cewa sun san da abin da ake tuhumar shi suka yi shiru, ko kuma ta ɗaya ɓangaren sun san da case ɗin amma an riga da an wanke shi ko kuma an rufe case ɗin. Amma kuma akwai wani hanzari ba gudu ba, domin Reno Omokri ya ce ya je har kotun da ake case ɗin, ya tabbatar da cewa an kama Bola Tinubu da wannan laifin. Bara ku ji daga kunnen ku.
I went to Chicago myself. Nobody told me. I went to Chicago myself. I went to the court where Bola Tinubu had this issue. I went to the Chicago State University. I went there, I saw the documents myself. Bola Tinubu is
A ƙarshe dai ya ce ya je da kanshi ya ga document ɗin kuma ya tabbatar da cewa an kama Bola Ahmed Tinubu da wannan laifi. Abin da ya faɗa ɗin nan ya sa kuma mutane suke zargin ƙungiyar INEC da yin cin hanci, domin ba su fito sun yi magana akan abin da ke faruwa ba. Wani abin dubawa kuma, tun da Bola Ahmed Tinubu ya fara neman takarar nan, bai yadda ya haɗa stage da wani ɗan takara ba, irin debate nan da ake, bai yadda ya yi ba. General Conference na Nigerian Bar Association ya ƙi zuwa. An yi meeting ɗin Peace Accord signing, bai zo ba. Conference ɗin Lagos Chamber of Commerce bai samu ya je ba. Kuma ko sati ba a yi ba wannan taron da aka yi na Arise TV ɗin nan, shi ma bai je ba. Shi ma suka saki letter suka ce duk wani taro da ake gudanarwa in dai ba town hall meeting ba wanda APC ta haɗa shi, Bola Ahmed Tinubu ba zai zo ba. Kusan da aka yi wannan taron da aka yi da Kwankwaso suka je ɗin nan a Abuja haka, kuma lokacin yana garin Abuja bai zo ba. Hakan ya sa mutane suke tunanin da cewa fa gaskiya akwai alamomin tambaya da yawa da yawa da yawa akai. Mutane da yawa dai suna buƙatar INEC ta yi magana akan wannan abun. Mene ra'ayinku? Allah ya sa mu dace.